A to ai ba daidai ba ne wannan. Ba daidai ba ne, musulunci ai bai zo da haka ba. Yankewa gaba ɗaya ake yi sai in akwai wata larura za ta hana. Amma abin nan a yanke wani ko a bar yankewan gaba ɗaya saboda ado kamar yadda matan arna suke yi, ko a bar wata yatsar ba tare da an yanke farshen ba a matsayin ko ado ko ma menene, in dai ba wata larura ba ce ta ciwo ko wata maslaha ayyananniya, to abin da aka sani shine yanke farshen ake yi gaba da yanke faratan duka ake yi. Na'am. Karatunmu zai tashi daga shafi na 65, daga shafi na 65. Babu ihtirami asma'illahi ta'ala, babin girmama sunayen Allah Maɗaukakin sarki. To girmama sunayen Allah Maɗaukakin sarki yana iya zamantowa ɓangare ne na tauhidi. An gane? An Abi Shuraihin, Bismillahir rahmanir rahim. An Abi Shuraihin, an karbo daga Abu Shuraih, wani sahabi ne Abu Shuraih. Annahu kana yukanna Abul Hakam. Shi sahabi Abu Shuraih ya kasance yukanna, ana masa sunar kunya Abul Hakam, haka ake kiransa, baban Hakam, haka aka san shi da shi. Kuma saboda haka ko a majalisar annabi yadda za ake kiransa kenan. To an kira shi, annabi ya ji irin yadda sunar kunyar tasa take. An kira shi Abul Hakam ko Abul Hakam. Faƙala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah huwal hakam. Kai ya ake kiranka? Ana kiranka Abul Hakam, kai baka san cewa Allah sunansa ne Alhakam ba? Inna Allah huwal hakam, Allah shine Alhakam, wa ilaihi alhukmu, kuma hukunci gare shi yake dawowa. Faƙala, sai ya ce yana mai bawa annabi uzuri ko dalilin da yasa ake kiransa ko ake masa sunan kunya Abul Hakam. Faƙala sai ya ce, ai manzon Allah, abin da ya faru shine inna qaumi, wato mutane na da nake tare da su, sun kasance idza ikhtalafu fi shay'in, idan suka samu saɓani cikin wani abu, atauni, sai su zo mini a matsayin na ba da hukunci, a matsayin ga musu abin da ya fi dacewa cikin waɗannan fahimtoci guda biyu kuma fuskanta guda biyu ko ra'ayi guda biyu, su sani kamar mai hukunci. Fa hakamtu bainahum, ne kuma sai na yi hukunci tsakaninsu, na yi ijtihadi, na yi hukunci. Bayan na saurari dukkan ɓangarori biyu sai in ce to ina abin da nake gani shine wane nake da gaskiya, wane ba da gaskiya, ko kuma abin da wane ya ce shine fi zama daidai. To kuma dai na yawanci na abin hukuncin da na gaya musu duka sai su ji sun gamsu. Faradiya kilal fariqani, sai ka ce dukkan ɓangarori biyun sun karɓi abin da na hukunta musu. Ya ce wannan shine dalilin da yasa suke kira na Abul Hakam. Faƙala, bayan annabi ya gama sauraronsa sai ya ce, ma a sana haza, tabbas wannan hali naka abu ne mai matuƙar ƙayatarwa, ya yi kyau sosai sosai, kasancewanka kana da wannan baiwa ta fahimta da hikima, kana dacewa wurin hukunci da kake yankewa tsakanin jama'arka, wannan wani abu ne na yabo. Amma bari in tambaye ka, Fama laka min alwalad, baka haihu ba ne, baka da wani ɗa ne? Qultu, Abu Shuraih ya ce sai na ce ina da ɗa, ina da Shuraih, wa Muslim, ina da ɗa Muslim, wa Abdullah, ina da ɗa Abdullah, ina da yara uku maza. Ƙala, annabi sai ya ce da shi to faman akbaruhum, wane ne babba babbansu? Qultu Shuraih, sai na ce Shuraih shine babba. Ƙala, sai annabi ya ce to fa anta Abu Shuraihin, kai daga yau sunan kunyanka ya koma Abu Shuraih, kar wani ya sake kiranka Abul Hakam. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa ghayruhu. Imam Abu Dawud da wani sa su rawaito wannan hadisi, kuma Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi. Sheikh Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce za mu fa'idantu da wasu fa'idoji a wannan hadisi, a wannan babi ko a wannan hadisi da muka karanta. Al'ula, na farko, ihtiramu sifatillah wa asma'ihi walau lam yaqsid ma'ana. Wato za mu fahimci wajibcin girmama sifofin Allah da kuma girmama sunayensa, ko da wanda ya wani abu da babu girmama sunayen Allah a ciki ko babu girmama sifofin Allah a ciki, ba wai ya yi nufin ya walakanta sifofin Allah ba ne ko sunayen Allah. Shi wannan da ake kiransa Abul Hakam, ba wani wanda yake nufin cewa ana kiransa ne a matsayin baban Allah, ba haka ake nufi ba. A wani aiki ne da yake yi kuma iya abin nan nasa, yan uwansa ko jama'arsa suke kiransa mai hikima, baban hikima, baban hikima, baban hikima. An fahimta? Baban hakan, baban hakan. To amma duk da haka, duk da wannan ba wai yayi nufin ɓatanci ba ne, amma tun da akwai wani abu na ƙasa girman Allah ko abin nan sunan Allah ko sifar Allah, sai shari'a ta hana kira shi Abul Hakam, ta mai da kunyan nasa zuwa ga yadda ya dace, aka koma ana kiransa Abu Shuraih. الثانية، fa'ida ta biyu ita ce taghyiru lismi li ajli dhalika. Mun fahimci mashru'iyyar koma wajibcin canja suna domin wato girmama wata sifa ta Allah ko girmama wani suna na Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda aka canja wannan sunan kunya na Abu Shuraih daga Abul Hakam zuwa Abu Shuraih. Fa'ida ta uku ita ce ikhtiyaru akbaril abna'i lil kunya. Mun fahimci cewa abin da ya kamata shine idan mutum zai wa kansa kunya to ya zaɓi babban ɗansa ya yi me ya yi kunya da shi. Shi ma wannan na karatun ya yi kaɗan, mu ƙara ko? Babu man hazala bi shay'in fi dhikrillahi aw alquran aw ar-rasul. Babin wanda yayi izgili da wani abu ko ya walakanta wani abu wanda a cikin abin akwai ambaton Allah a ciki, ko akwai alkur'ani a ciki, ko akwai manzon Allah a ciki, shi ma wannan laifi ne, yana iya kai mutum ga fadawa cikin hukuncin ridda, barin musulunci a shari'ance. Nassin da za mu fara kawowa da farko shine ayar nan da ta zo cikin suratul Tauba, inda Allah ke cewa wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Idan ka tambaye su za su ce a to ai dai wallahi ba wai mun yi nufin ko mu yi wa annabi isgilanci ba ne ko wani abu, a mu dai muna ƙoƙari ne mu kawo taɗin da zai rage mana wahalar tafiya, da zai ɗauke mana wahalar tafiya. Shi ne mana na ku muna kutsawa ne kuma muna raha da juna domin mu rage wahalar tafiya. Wannan ya faru lokacin da ake dawowa daga Tabuka.
Ga hadisin da ke bayyanar da abin da ya faru ko? Wa Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar, wa Muhammad ibn Ka'ab da Muhammad ibn Ka'ab, wa Zaid ibn Aslama da Zaid ibn Aslama, wa Qatada da Qatada. To wayannan mutane guda uku, hadisin kowanne daga cikinsu ya shiga cikin sashin hadisin ɗayan, shi yasa duka aka hada aka ce hadisin nasu ne dukansu guda uku. Shine ma'ana dakala hadisu ba'dihim fi ba'din. Wato wannan jumla ce itiradiyya. Dukansu ukun, Ibn Umar, Muhammad ibn Ka'ab, Zaid ibn Aslam, hadda Qatada ko wanda wannan tabi abin nan shi ma sahabi ne ko? Na'am. Almuhim dai hadisin mutane huɗu. Annahu qala rajulun fi ghazwati Tabuk. Wani mutum a lokacin yaƙin Tabuka, tafiyan yaƙin Tabuka, ya ce ma ra'ayna misla qurra'ina ha'ula arghabu butuna wala akzabu alsuna wala ajbunu inda liqa, yani Rasulullahi wa ashabahu alqurra. Wani tabbas wannan ba daga cikin muminai, ba wanda zai faɗi wannan magana ya ce ai shi bai nufin ya zagi annabi ba, ko bai nufin ya zagi sahabbai ba. Wani ya ce ma abin nan ma ra'ayna misla qurra'ina hula, ya ce mu da taɓa ganin wasu mutane masu ban mamaki na yanayi mai ɗaure kai ba kamar wa'annan maluma namu, wato qurra'ina manyan wa'annan manyan maluma namu. An fahimta? Akwai wannan zamani ma akwai masu zagin maluma ko? Ta ganin wato ce maluma, wa'annan maluma sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To su ma munafukai haka suna son cin mutuncin annabi da sahabbai da suke kusa da shi, tunda su ne annabi ne babban malami wanda ya fi kowa. Su Abubakar da Umar da manya-manyan Ansarawa, wa'annan su ne gunaye a cikin sanin shari'a da abin nan, saboda haka kira su manyan malamai. An fahimta? A wancan lokaci in aka ce wato aka ce maka ƙari, wato kai ne babban malami kenan, kafi masanin Ƙur'ani. An gane? To wannan munafiki maganan da yayi magana ce ta cin mutunci ga annabi da sahabbai, wanda kuma duk annabin yana ciki. Ba mu ga wani, ba mu taɓa ganin wasu mutane masu abin ban mamaki ba da ban haushi kamar wa'annan maluma. Su mutane ne arghabu butuna, taɓa ganin wanda masu yawan son ci ba irinsu, son cin daɗi. Sai kun a ce malami kullum da kyakkyawar riga da abin nan da rigan yayi da wane ne kullum ta wani malami ne haka. To kaga ne wannan sharrin munafiki, wai annabi da duk ake kwatanta wannan da manyan sahabbai, malaman musulunci. Ba taɓa gaban ni ba taɓa ganin wato wanda suka fi su son ci ba, cin daɗi. Suna da son cin daɗi. Wala agzabu alsana, ba taɓa ganin kuma makaryata irin su ba, mutane ne masu ƙarairayi. Sannan wala ajbanu inda liqa, ba taɓa ganin ruwaye ba kamar su. Sai zaƙin baki amma ba sa taɓuka komai an zo fagen daga wurin yaƙi. Kaji iskancin munafiki ko? Kaji dai ƙarya. Ko a wannan yaƙin Tabuka annabi shi ya jagoranci yaƙi.
Duk da kafuran Rumawa sun ji tsoro ba su zo aka haɗu a Tabukan ba, kuma cikin kayan soja, ɗamara yake cikin ɗamara da matsatsun kaya wanda yake irin na soja, wanda ba za a samu matsala ba akan doki da sauransu. Har ma wani lokaci ya zaga ya zo zai alwala, saboda yana cikin kayan ɗamara yadda zai ja hannun rigansa ya yi alwalan zamanto da wahala saboda kayan yana matsayi. To amma kaji annabi da ake simantawa da wannan mutane ne masu cin daɗi kuma maƙaryata, sannan kuma ragwaye a filin daga. Wai kaji wai annabi ne wannan da su Abubakar da su Umar da Usman da Ali da manyan sahabbai ake sifantawa da wannan. Ya'ani Rasulullahi wa ashabahu alqurra. Wato wannan munafiki yana nufin manzon Allah da kuma manyan maluma, sahabbansa manyan maluma wanda kullum suke tare, wanda an sani in baya nan shi suke abu, in baya nan shi za su sallah, su ne dai manyan manyan maluma. Faqala lahu Auf ibn Malik, sai wani sahabi ya ga wannan munafiki wanda ke tare da shi da ya ji yayi wannan magana, ya ce kazabta, ce ƙarya kake yi, duk abin da ka faɗa game da annabi da manyan maluman mu ƙarya kake yi, munafiki. Walakin naka munafiqun, kuma kai munafiki ne, ƙarya kake munafiki. Kuma abin da ka faɗan nan, la ukhbiranna rasulullahi, wallahi sai na ga wa manzon Allah, bari mu je inda za a tsaya, sai na ga wa manzon Allah irin abin da ka faɗa, a irin zagi da ka musu. Ka ce kai ba taɓa ganin mutane wanda suke masu yanayi na ban mamaki ba, rikitaccen yanayi. Ka ce su masu sun fi kowa kwaɗayin ci, kuma sun fi kowa ƙarairayi, sannan kuma ka ce sun fi kowa ragwanta idan za a fagen daga. Sai na ga manzon Allah. Fa zahaba Aufun, da aka je aka samu wuri, fa zahaba Aufun ila rasulillah, sai Auf dama ya rantse sai ya ga wa manzon Allah. Wannan ko ba gulma ake cewa ba, wannan ba hukuncin, ba a cikin hukuncin gulma, ana kiransa kishin musulunci da kishin annabi da kishin tsayar da gaskiya da kuma kishin fallasa munafiki. Fa zahaba Aufun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li yukhbirahu. Auf sai tafi wurin manzon Allah domin ya bashi labari. Yana zuwa sai ya ji annabi yana karanta labari, wannan labarin Jibril, Allah ya aiko Jibril ya sauko da aya. Fawajada alqur'ana qad sabaqahu, sai tarar da Qur'ani ya riga shi bawa annabi labarin maganar wannan munafikin. Faja'a dhalika ar-rajul, wannan munafikin da ya ji ya fallasu, yanzu Qur'ani ne ma yake karanta labarinsa, saboda haka sai ya zo wurin manzo Allah yana neman uzuri. Wa qad irtahala wa rakiba naqatahu fa qala ya rasulullah, wato ya taho ya zabura ya zo hau taguwarsa ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce ya rasulullah, innama kunna nakhubu wa natahaddasu hadithan rakbi naqta'u bihi 'anna at-tariq. Ce abin da ya faru ɗin nan da aka ce na faɗa, ba wai na faɗa ba, na faɗa ne kawai cikin raha. Na lalle ni na faɗa, na faɗi abin da na faɗan nan, amma cikin raha ba kawai na faɗa, domin kawai a samu taɗi da muke yi don a samu rage hanya. Shine ma'ana innama kunna nakhudu, mun kasance muna kutsawa ne kawai na tahaddasu, muna taɗi hadisar ragbi, irin taɗin da matafiya ke yi domin rage wa kansu wahalar tafiya. Naqta'u bi anna tariq. To Allah da ya karanta su, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. An fahimci abin? Muna sauran lokaci? To bari mu tsaya nan ko? To wannan magana dai ta yiwu Ta yiwu munafuki ne dama ƙoƙari yake don cin mutunci. Ta yiwu kuma ya kawo ne saboda a yi ta raha, a yi ta maganganu, a shiga zoliyan wasu da wane ne da sauransu domin wai a rage wahalar tafiya. Ta amma magana ce da ta saba wa shari'a kuma take karo da hukuncin Ubangiji. Kenan ba kowane lokaci ba ne in ka faɗi abu ko da baka yi nufinsa ba a ce ba za a hukunta ka ba. Kun gane? Yawo.
Akwai tambaya guda ɗaya da aka yi.
Eh, na'am.
Ya ce yana nema a mishi ƙarin bayani, shin ƙasan nan da muke kai da kuma sama da muke hanga tana cikin as-samawati wal ardina sab'a da aka yi magana?
Ƙasar da muke kanta
Na'am.
da kuma wace sama?
Wanda muke hanga.
Ta ba sani ba muna hangen sama. Eh, ala dai mun imani akwai Allah halicci sammai guda bakwai. An fahimci abin? Kuma mu nan muka sa ido mu haka muna ganin wani abu kamar rufi. Ba mu sa hakikanin lamarin ba. Don ko da ka ci miloli a sama, idan ka ganin gajimare na haka za ka wuce gajimare na nan daki-daki, kana na cikin jirgin sama can ƙololuwa inda ma za a fito sanyi, kana fitowa za ka zanto kankara kawai saboda tsananin sanyi. Amma za ka sake hangan saman har yanzu da wasu gajimare kuma sama can haka. Saboda haka dai mu yanzu ni amsa ta nan, na yi imani da Allah ya halicci sammai bakwai kuma halicci ƙasai bakwai. Tabbas wannan ƙasa da muke kanta tana ciki. Ita ce ta haɗa bakon gaba ɗaya ko akwai wasu ƙasin har yanzu? Allah ya bara kansa sani, ni ban sani ba. Kuma ina ganin ɗan geografiya masu ma watakila ban san yadda su za su yi ba. Amma dai mun yi imani Allah ya halicci sammai bakwai sannan kuma ya halicci ƙasai bakwai. An fahimta? Kuma cikin ƙasan wannan dai duniyar da muke ciki tana ciki. Sauran ina suke? Suna ƙasanta ko suna gefenta ko ya ne ni ban sani ba. Ka ji amsar? To, Allah ya taimake mu.
Karamakallah.
Yana.
Wannan bayanin wannan hadisin zai iya yiwuwa kamar shiga cikin irin wasu mutane da za ka samu, wasu mutane za ka samu sun zauna suna ƙoƙarin aibanta wasu maluma. Kuma za ka samu wasu maluma ne suna aibanta abin da ake faɗa, misali a kamar irin musamman suna zuwa gidan 'yan siyasa roƙo haka da sauransu, sai ga wasu sun zauna suna maganganu akan irin wannan abubuwa ɗin. Shin ya shafi aibanta maluma kamar yadda wannan hadisin ya bayani?
To, ala itihal. Shi ai dama dai gutsuri tsoma haka akan mutane wanda irin wannan maganganu ba wanda ba ya da wani fa'ida. Kai yanzu maganganun da za ka yi ai ba fa'ida zai yi ba. Kuma dawa menene annabimanci asalinsa? Abin da annabi ya ce idan abin da ka faɗa kan mutum in akwai shi, to nan ka masa mai ka masa giban kenan. Kuma me sunan giba da Hausa? Na'am? Me? To raɗa ko? To almuhim dai in abin da kake faɗan haka ɗin ne, labarin haka ɗin ne, amma kaga wani abu ne muna, wani abu ne na muni da kake maimaitawa, wannan shine kayi menene? Kayi riba ɗin. In kuma dama ƙarya ka masa, wannan ka sunanka ba giba za a ce ba, mai wani mutane sharri. An fahimta? Su saboda ka asali in ba ta kama bayan mutumin kirki ba zai tsaya ɓata lokacinsa akan wannan ba. Kai kanka ka fara duba kanka mana tukunna, kai kanka mai matsayinka. Ai kaman yan zanga-zangan abin nan ne.
Yan zanga-zangan kwanakin baya, shekarun watannin baya ne ko shekarun baya, wanda suka fara tuttuge mana da signboard da wane ne da mene ne, aka faffasa kantunan mutane. Ah, to kai da kake cewa gwamnati tana zalunci, kuma kai ma kuma abin nan duk abubuwa na mutane ka tuge, ka tumbuke, ka je ka sayar da sauransu. Mai mutunci dai ba a ɗaukan wannan ya zama shine sana'arsa. An fahimci abin? Sai in abin ya ɗauro ko saboda wani dalili, amma dai haka kawai mutum ya zama kullum ya zanna shine laifukan mutane yake lissaftawa, ko da ma mai tsarki ne, bai ma dai mutum mai tsarki dawa ba zai wannan ba. Yana da wahala masu irin wannan da yawanci dawa mutanen banza ne. Ko wani dama shi kansa wani cikakken mai laifi ne, amma kuma Allah ya jarabe shi da talauci ko ta ina, kullum haka zai waye gari ba na shayi ba wani abu. To saboda haka kaga wannan zai zama to zai ini kullum cikin zagin mutane yake yi. Wane shi ma yanzu kaga wai abin nan ya sai sabon gida ko ya sai sabuwar mota ko ya yi ko ma aure yayi, in ban da rigima yaushe yake da kuɗin abinci? An fahimta? Da yawanci duk masu yin wannan yawanci ba mutanen kirki ba ne asali. Yana da wahala mutanen kirki su shagaltu da irin waɗannan abubuwa. To yanzu dai shi wannan ai kaga abin da ya ga su annabi dai babu ma ai babu wannan ɗin tare da su. Duk abin da ya faɗa ƙarya ne, waƙi ma duk ya ƙaryata abin gaba ɗaya. Babu wannan, babu labarin wannan, duk abin da ya faɗa sharri ne kawai. Na'am.
Menene bambancin tsakanin raɗa da gulma da me bambanta tsakanin abun raɗa da gulma?
A to ai na ga abin nan al-ghiba kaga ma'ana ce da ɗauko yin wata magana lokacin da wani baya nan. Ghiba kamar yanzu wani ya zanna nan teburin mai shayi ya riƙa cewa wane kaza, wane kaza, wane ai yayi kaza jiya kaza kaza. Wannan kiransa ghiba. Ban sani ba, sai mu tambayi Hausawa, me wannan shi ake kiransa raɗa ko shi ake kiransa gulma? To shikenan.
Raɗa mutum muna amfani da wannan.
Akwai kuma annamimanci, kuma shine ɗaukan maganar wannan ka kai zuwa ga wancan, ko ta hanyar ƙarya, kuma ba wai ta kyakkyawar niyya ba. Ta yiwu abin nan kana son ka sasanta tsakanin wasu, kaga sun kasa fahimtar juna, ka yi faɗi wata magana wanda ba wai gaskiya ba ce amma da kyakkyawar nufi. Ko ka san cewa wane yana gaba da wane, kawai ka zo ka ce ai kuma wata abin mamaki, kaga na ji wane kuma rannan yana ta yabonka yana cewa kaza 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 kaza, amma ba wai ya faru ba ne, amma dai kai kayi haka ne da nufin ka sassauta irin gaba da ke tsakaninsu. Shi ɗan adam ne, a matuƙar ɗan adam ne zai ji abun ya kuma ce a wane ne ya faɗi haka kuma, to kaga ka ɗan rage wani abu. Shi ma wannan kana iya zuwa ka ce ai wane gashi kaza kaza kaza. To daga nan watakila wannan sai ya sanadin su sake abin nan haɗuwa su ci gaba da zaman su kamar yadda ya kamata. To kaga wannan ka ɗauko maganar wani wanda kuma ba haka ya faɗa ba, amma dai magana ce da kai da kyakkyawan nufi. Wannan shari'a ba ta haramta irin wannan. Amma ko da gaskiyar ne wanda babu wata maslaha a ciki face ko ta shaffi ko neman rura rikici, ka ce wane na nan rannan kawai ga abin da ya ce kanka, ga abin da ya ce kanka, wannan shi ne annamimanci ko. To ko da gaskiyar ne, idan ba wata maslaha ce ta tura ta tilasta wannan ba, to kai sunanka annamimi, domin kaga da bai sani ba, hankalinsa a kwance, kuma babu wani rikici ta zai ruru tsakaninsu. Yanzu ka zo ka kawo masa wannan magana, watakila daga nan ma zai tashi sai gidan wancan ko kantinsa ko gonansa ko wani abu, ƙarshe ya shiga rikici. Wannan ana kiransa namima, annamimanci ko. Na ga nan me namima da Hausa, annamimanci. Annamimanci na kamar larabcin ne watakila. Da tsantsar Hausa, Malam Usman, me za mu ce? Haɗa wuri ko? Na'am. Oh, gulma kenan ko? Eh, gulma nake jin, Allahu a'lam. To Na'am.
Za ka ji ana cewa wane mai hikima ne.
Na'am.
Za ka ji an ce wane mai hikima ne.
Eh, wani mai hikima.
Duba da wannan hadisin ba zai shiga wancan.
A'a, to aina aka ce hakan fa, hakam aka ce. Alhakam din yana nufin kamar wanda ya fi kowa iya zartar da hukunci. Domin asalin alhakam fa'asu hakaman min ali wa hakaman min aliha. Ku naɗa mai hukunci daga iyalin wannan da kuma mai hukunci daga iyalin ɗaya ɓangaren. Su duba su ga auren me yake ya ta kaka za a gyara shi ko ta kaka za a yanke auren da sauransu. Saboda haka nan ai hukunci yake yi hakan ɗin, ba wai maganar hikima ba ne. A ce mai hikima wannan ba babinsa ba ne wannan. Amma shi alhakam ɗin, hakam yana daga sunaye ne na Allah, shi ne alhakam. Saboda haka riƙa kiranka baban hakam ɗin nan akwai nauyi haka. Annabi ya hana kada faɗi wannan saboda ko da dai ba a nufin a ce wani shi ne ma baban Allah ko wani abu, amma dai kada a faɗi wannan. To na ga sai a yi haƙuri, lokaci ya yi ko. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.